A har yanzu kowa ya kwana cikin shiri, domin scientists sun ƙirƙiro sababbin bishiyoyi masu suna bishiyoyin ruwa. Muso suke a sare duka bishiyoyin da muke da su a duniya fa a maye gurbin su da waɗannan sababbin bishiyoyin nasu na ruwa. Sabanin bishiyar da muka saba gani a itace fa, ita wannan bishiyar fa kamar ruwa take, ana zuba ta a cikin roba. Kuma in taƙaice muku, tana da rai kamar yadda kowace bishiya take da rai. Na farko wani babban scientist a ƙasar Sabiya ya lura da cewa fa bishiyoyin da muke da su fa suna da babban matsala. Matsala ta farko, wannan bishiyoyin suke da shi fa ba sa iya motsawa. Idan suka fito a waje ba a iya motsa su. Kuma sannan bishiyoyin duniya sun ɗauko hanyar ƙarewa, domin kullum sassare su ake yi, ba a shuka sababbi. Dan kuma bugu da ƙari, kowa ya san da cewa bishiya tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. 'Yan adam da bishiyoyi ana musayan iska ne, idan ta fito da iska sai mu shaƙa, idan muka fito ita kuma ta shuke. Ganin haka ne fa yasa ƙirƙiro sabo wannan bishiya mai suna liquid tree, wato bishiyar ruwa. Wanda na farko za ka iya ɗaukar ta kamar tsare ta kai ta duk inda kake so kai ta, ɗakin ka ne, gidan ka ne, da duk inda kake rayuwa. Sannan na biyu kuma za a iya haɗa ta a matsayin kujera, mutane su zauna a kusa da ita. Sannan kowace idan aka haɗa ta fa za a saka mata sola a saman ta, a sa mata wajen caji, kamar yadda ake ajiye bishiyoyi akan titi ba kula da su, su ma wanda za ka ajiye ta ba tare da ka kula ta ba. Kuma ta ba da iska, sannan kuma ta yi abin da ake so. Wannan scientist suke ce fa bugu da ƙari wannan bishiyar fa ba ruwanka da sai ka jira wai ta girma ta fara baka iska, kana shuka kana zuba ta lokacin za ta fara maka amfani. Mu koma kan matsalolinta, ko in ce wani hanzari ba gudu ba. Manyan manyan scientists sun ce fa wannan bishiyoyin ba su taɓa iya maye gurbin bishiyoyin da muke da su a duniya ba. Domin wannan bishiyoyin fa ba su iya girmar da 'ya'yan itatuwa ba. Alal misali bishiyar mangwaro, bishiyar lemu, in dai aka ce za a ba su taɓa iya maye gurbin su ba. Sannan kuma bugu da ƙari bishiyoyin gaskiya da muke da su fa in ka sare su za ka yi amfani da itacen su kai gini, kai katako da me, su wannan fa ba su da wannan fa abin. To ba abin tambaya anan shine, shin kuna ganin cewa wannan bishiyoyin za su maye gurbin abin da ake so su maye, ko kuma me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. To bayan kunna muku cikakken bidiyon yadda aka introducing ɗin wannan bishiyar ta kwalba, ko in ce bishiyar ruwa. Kamar shi gani nan tana fitar da iska, oxygen ne. Kun gani tana ba da carbon dioxide, tana fitar da carbon dioxide, tana zuƙe kai carbon dioxide, tana ba da oxygen, kamar da dai bishiyoyi suke locally. Gashi nan wannan shine scientist ɗin da ya inventing ɗin, ya ƙirƙiro wannan bishiyar da ya fuskanci akwai matsalolin rashin wannan bishiya a gari. Gashi nan yana bayanin ta, tana da muhimmanci, za kuma ta maye gurba ya gashi nan. An yayi bishiyar shi ne wajen da bishiyoyi ba su fito ba saboda cikin gari babu inda aka shuka bishiya. Gashi nan. Ina ta bayani ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan inda ya zauna a kan bishiyar kamar kujera, kuma na muku bayanin ta. Gashi nan. Gashi nan kamar ruwa, ba ruwanka da wannan. Ga kuma har da wata socket ɗin caji a bayanta saboda an saka mata solar a samanta. Sannan kuma bugu da ƙari gashi nan fa tana fitar da iska. Busy doing the things. Ya kun gani yana magana, yana bayani. You can go and read about it, yana nan bayanin nashi online. Ba na kunna muku ji ƙara.
So far, two liquid trees have been installed in the capital Belgrade and one in the city of Užice. And there are plans to plant more. There is also Considerable interest from abroad.
Kuma suna shuka wasu da yawa. Ko mutane daga ƙasar waje ma suna so a gina musu wannan bishiyar. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.